Ya faɗa mata bai shirya karɓa na falla mushi ƙofa. Amina, na sani kina kaunana kan masoyayyar dan buri da banana. Ban sanya aka ba kika sacen zuciya na. One day ki amince zo gidanku soyayya baby. Omande wata yarinyar na kira ta ko waiting ni a soyayya gaskiya ne I hate waiting. Wai ihu nake mata a wayanta, yarinyar da zaka aura za ta rena ka ne sai ka barta. Ki bar gani na ce mata suna mun wulakanci a waƙa, gobe ke ne wulaƙanta ni baby yiwuwar haka. Ni celebrity ne ni DJ Karobin din farin jini ne da ni gun mata kamar kwakumeti. Gani baki amma ban shiga cosmetics bai yi da mu ku dai ina shafa wai mai na bleaching. Ke ni da ke baram baram, buri na auren ki man, tunda baki so na ki banni man, dai da so gan ki man, ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai I have sense. Eh, oga ya kuma international love. Ni da ne soyayya da 'yan mata 999 a ƙasa tara man 19. Ke ni ba Garba bane. Garba na gane yana sabo ke shi ba Hausa bane. 'Yan mata na Dija Tiwa Saba Nigeria ho. Rihanna, Taylor Swift a America ho. I don't forget Gambia in Ghana ho. Priyanka, Bipasha in India ho. Tiana, Nicki Minaj in New York ho. Uchang, Uchang, Uchang in China ho. Rahama, Mufida a Sudan ho. Ke ni da ke baram baram. Buri na auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so gan ki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai I have sense. Ke ni da ke baram baram. Buri na auren ki man. Tunda baki so na ki banni man. Dai da so gan ki man. Ki mai da ni nonsense. An gaya maki yau na farka handset. Da so gane to make sense. Ba zan zage ki ba kawai I have sense.
Guys gani, na riga na dawo sababbi ma ke ba ai ba na ji ba na.
Komai jiya.
Ya sana Alhaji. Sana Alhaji.
A mai gadi, ga dukkan alamu akwai wata magana ko?
Gaskiya ne Alhaji. Amma Alhaji, dukkanin aikin da nake yi na cikin gidan nan, ina so a yi min ahuwa Alhaji, na haƙura da wannan aiki, zan je na je na samu na nemi wani aikin Alhaji.
Mai gadi, ka kwasan abin da kake faɗa?
Haka yake Alhaji.
Kai da bakinka kake cewa zaka bar aiki a cikin gidan nan, bayan ka san cewa ni tun da nake ban taɓa ɓata maka ba, kuma Hajiya ba ta taɓa ɓata maka ba, kuma baka taɓa zuwa an yi maka wani abu wanda ka gaya min an yi maka ban ɗauki mataki a kansa ba, sai haka kawai yanzu ka zo ka ce da ni zaka bar aiki.
Gaskiya ne Alhaji, baka taɓa ɓata mu ba, haka Hajiya ba ta taɓa ɓata mu ba, amma Alhaji matsala ta ɗaya shine Abbas.
Alhaji, wallahi kullum Abbas yana bani ciwon kan da yake damuna, wani har ya jefa min tunanina na in fita in nemi wani aikin a waje ya fiye min sauƙi. Domin Alhaji, shekaran jiya Abbas ya shigo da mata cikin gidan nan, na masa magana akan yadda ka umarce ni, amma abin da ya fito daga bakin Abbas sai zagi irin na cin mutunci. Ƙarshe ce ba gidan ubana ba ne, idan ban fita harkar shi ba zan haɗu da mummunan tashin hankalin da ban san shi ba. Alhaji, wannan ya tsorata ni, yasa na ga ya dace in ƙaurace tun kafin wani abu da zai zo ya same ni a matsayina na talaka.
Mata?
Ƙwarai ku Alhaji.
Mata a cikin gidana? Ya je ya ebo matan banza daga waje izo cikin gidana, gidan sunna, gidan aure, inda aka san tarbiyya da kirki, ya kamun 'yan iskan mata cikin gidana.
Tabbas haka yake kullum, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Kaga ya isa ka. Har kuma ya ce duk lokacin da yake ce masa kar ya sake, sai ya dinga masa barazana zai doke shi. Har ma ce masa yi wai ai shi mai gadin ya tafi gidan ubansa, wai ai shi nan gidan ubansa ne.
Subhanallah.
To ta yanke ta gille ta zo ƙarshe. Saboda haka Abbas ya tattara inasa inasa ya tafi ije ya nemi wani uban, amma ba ni ba.
A'a, a'a, ba za a yi haka ba Alhaji. Ya za ka kore shi? A ce ka kori ɗanka ƙwaya ɗaya ka kasa ba shi tarbiyya? To kuma ka kore shi ya tafi ka san me zai yi? Ko kuma a ƙarshe a ce ni ce ne sanadin ya bar gidansu saboda ba ni na haife shi ba? A'a.
To sai me idan na kora Abbas? Da a ce in zauna a cikin gidan nan ni ina ɗan tarbiyya wanda ya gaji tarbiyya ɗan manyan mutane. A ce ana aikata irin wannan iskancin da shashancin a cikin gidana irin na baɗala. To a gara a ce abu zuma mutuwa i gaba ki da aka huta ba ma an kore shi.
A'a Alhaji, ba za a yi haka ba. A kirawo shi, a yi masa barazana da korar, amma kar a kore shi, a yi masa faɗa. Abin da ya bai kyauta ba, Allah ya shirye shi. Amma ban goyi bayan asalin a kore shi daga gidan nan ba gaskiya.
Haji Amina, har cikin zuciyarki na tabbata wannan magana da kike faɗa kina faɗa ne don ki sulhu tsakanina da ɗana. Amma ke da kanki kina ganin ya cancanci in kori Abbas ba cikin gidan.
Kawai a yi haƙuri Alhaji, a bar maganan nan don Allah. Ka yi haƙuri kawai. Babu yadda za a yi sai haƙuri. Allah ya shirye shi.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta.
Ko yau ka faɗi ka mutu. A ran da ka faɗi ka mutu, a ranar wanda bai taɓa cin abinci ba zai ci.
Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa.
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda bai taɓa hawan mota ba, a ranar zai hauta. Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda ba shi da ko ani, ba shi da ko taro, a ranar zai samu abin da zai tsaya masa a rayuwarsa.
Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne.
Ko yau ka faɗi ka mutu, wanda yake da sha'awar zai saba wa Ubangiji ko kuma yake saba masa, sannan zai ci gaba da sabon Ubangiji.
Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, a ƙara haƙuri cin jarrabawa.
Ashe kenan duniya za ta ci gaba ba sai lallai da kai a cikinta ba. Mai gadi ya gaya min duk abin da kai.
Kan ta gada, ƙara ɗan miƙe tausayinka,
Ka zo ka tara min maza da mata Waɗanda ba su san bihin ba, ba su san Ubangiji ya aiko da saƙon manzanta ga Sayyidina Rasulullahi ba. An zo an mai da gidana gidan rawa, an raƙashe, an cashe a cikin gidana.
Abba, abokaina ne fa suka zo taya ni murnar zagayowar ranar haihuwa na, wato birthday party. Me ya gaya maka an yi? Ba fa wani abin da aka yi ba.
To ai wannan birthday party ɗinka da aka yi a cikin gidana shine matsalar. Gidana gidan sunna. A ce a zo gidana a raƙashe a cashe. To kada ka manta, kamar inda aka taru a birthday ɗinka aka raƙashe aka cashe, akwai wata rana da za ta zo wacce ake kiranta ranar da za ka koma ga Allah. Haka za a taru, kuma dukkanin abin da ka aikata a baya shi za a taru a wajen zaman makokinka a faɗa, kuma ka san baka isa ka ce wani ranar ba za ta zo kanka ba. Ka buɗe kunnen kan gaya maka ka ci daga yanzu kada wani ko wata ka sake shigo min da wani ko wata cikin gidana ba tare da izini na ba, ko da kuwa kan uwarka ce.
Wato ina gaya ma wata farar ganda na samu.
Ah, Allah.
Allah ina gaya ma, amma ba ina ganin fa zai yi wahala ta ba da kai bori ya hau da wuri.
Wato ni ka san me yake damuna ma kuwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi wani abu ne yake tsaya min a zuciya. Tun lokacin da nake yin lalata da mace har yanzu ban samu macen da na yi lalata da ita wacce ba ta taɓa sanin namiji ba, wato virgin. Wannan abun yana tsaya min a zuciya.
Abokina baka da record. Ai wallahi baka da record ina gaya. Ai baka more iskanci ba.
To me kake nufi da wanda record?
Ai wato ka kwantar da hankalinka. Zan ɗora ka kan network. Wata rigar Fulani zan kai ka. Kana ji na? Wata rigar Fulani zan kai ka. Saboda ka san ni na yarda da Fulani ba da tama a kansu. Ba dai akwai data ba?
A kai ma ka san akwai data, excess data ma kuwa.
Wato kana ji? Ai wato su matan Fulani ko kuma ce ma 'yan matan Fulani gaskiya su na fiyar da su cewa za ka same su a yadda kake son su.
Allah.
A ai Fulani akwai alƙawari.
Shi yasa nake son ka saboda iskanci gaba ka bashi ba baya ba.
A to ai da muka tadda ko ai za mu iskanci.
Iyaye burin su samu ɗa na gari, sun baka tarbiyar da za ka yi fahari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sakatare shigo mana.
Ranka daɗe. Barka da yamma.
Sakatare.
An wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah. Ya aiki?
Lafiya lau wallahi. Yawa ga takardar da aka aiko daga Abuja aka ce in baka.
Oh, Allah da iko yake. Takarda ce ta gayyata taro Abuja kuma gobe-gobe. Embassy na America shine yake neman wato manajoji na manya-manyan kamfanonuwa na ƙasar nan zai yi taro da su.
Gaskiya ne.
Zai yi taro da su ne domin a haɓaka tattalin arzikin ƙasa tare kuma da tallafin gajiyayyu. To duk da cewa dai kaga ɗan tsaikon tafiyar nan da na yi shi ne kuma abin yanzu. Gashi kuma an ce gobe ne za a yi.
Gaskiya ne.
So amma dai duk da haka wajibi na ne in je. Saboda me? Saboda M da nake da shi akan in tallafi talaka.
Gaskiya ne.
In kuma taimaka A haɓaka tattalin arzikin ƙasata. Ko kowa bai je wajen nan ba, ni zan je, sakatare.
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne. Kuma ranka daɗe, bayan kana jimamin rasuwar Musa David ya zo, wannan kayan da ake kai masa ya ƙare. Shi sa kuma saboda kana jimamin rasuwar, shi sa ban kira ka a waya ba. Nace in Allah ya kawo ka ofis sai in gaya maka.
Eh to, ya yi kyau sosai. To a sakatare, duk abin da zai yiwu ai za a yi shi, kuma daman abin da ake ba fasa za a yi ba.
Gaskiya ne.
Eh, shikenan, na sallame.
To Allah ya taimaka. To na gode, ranka daɗe. A huta lafiya.
Masha Allah. Wa alaikum salam.
Ba kai bacci ba?
Allah ya ban yi bacci ba, ina ta ɗan nazarce nazarce. Eh. Ya Amina, wata tafiya ce ta kama ni zan yi ta gobe goben nan. Amma ba da ɗaya zan yi, kwana 2 kawai.
Tafiya kuma, Alhaji? Shi tafiya ce haka cikin gaggawa.
Sakamakon jana'izar nan da muka je Jimeta, muka kwana 6, sai na zo na samu takardu jingim a ofis. Ciki kuma har da wata takarda wacce embassy na Amerika ya gayyace mu Abuja gobe goben nan, dangane da wani taro da za a yi akan abin da ya shafi kamfanoni masu zaman kansu, kuma ciki har da kamfani. Kuma sannan shirin yana ɗauke da wani abu da nake da buƙata. Akwai shiri na a tallafa wa talaka. Kuma kin sani yadda.
A wannan kuma Alhaji ba sai ka faɗa ba, ni na sani. To ai gani na yi yawanci in za a yi tafiya akan sa lokaci isasshe, a ce nan da lokaci kaza zan yi tafiya, yanzu kuma kawai sai na ji gobe gobe tafiya. Allah.
So yanzu abin da ɗan fi shige min kwanya shine wani jirgi ne ma zan hau a goben. Kin san na so tafiya ne haka nake duk sai in damu.
To Allah ya ba da sa'a, a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya tsare. Bari mu zo mu fara haɗa kaya kenan, don na san ƙarshen ta sammako za ka yi. To me za a kawo maka yanzu?
A samu dai wani abu mai sanyi, amma kuma ba ƙararrawa. Ba fau ba, ba sanyin fau ba.
Alhaji, kana gudun mura kenan.
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za.
To, Hajiya Amina, gashi Allah ya tafiya ta. To dai ba abin da zan ce miki. Sai dai in yi miki guzuri na wannan tafiya tare da jan hankali da ƙarin nasiha akan irin abin da Abbas yake miki. Na tabbata Abbas baya kyauta miki ko kaɗan, abin da ya ga dama shi ke miki. Ya manta da cewa ke matata ce, matsayinki matsayin mahaifiyarsa ce. Amma abin da nake fata a gare ki, to Allah do annabi ki kara haƙuri akan haƙurin da kike yi a baya.
Ba komai Alhaji. Ai Abbas yaro ne ƙarami. Har yanzu ganinsa nake ƙaramin yaro a idona. Shekarunsa nawa? Kuma Abbas ɗana ne ai. Wallahi babu komai, kar ka damu.
Hajiya Amina, na gode, Allah saka miki alheri.
Amin ya Allah.
To da a yi tunanin da na yi ko rasa zan yi.
Ai ba a yi haka ba Alhaji.
To sai na tuna, sai na ga cewa idan mutum ya ɓata ba kamata iya sake kora shi ba. Kamata ya tsaya a bashi tarbiyya, a jawo hankalinsa, kuma a ci gaba da addu'a har Allah Ubangiji ya sa ya shirya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya shirya mana zuri'a. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Sai mu yi addu'ar Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya.
Amin saboda amin.
Tsare. Ga akwatin.
Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba.
Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani.
Wa? Ya mutu? Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha?
Anti. Anti. Abin ya fi? Anti. Anti. Anti, wai da gaske ne Abba ya rasu?
Ya rasu. Hatsarin jirgi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya shiga uku.
Waya!
Shiga uku mun zama marayu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Anti, a tsaya anti. Anti, dan Allah Alhaji ya rasu. Dan Allah Alhaji ya rasu anti. Abba ya rasu.
Bas ba a ƙaryan mutuwa.
Abba ya rasu. Abba ya rasu. Abba ya rasu.
Ko ga wasu babu.
Abba ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne aboki. Samun labarin mutuwar mahaifi a tsawon lokaci abu ne mara daɗi da kan amma sai dai ka yi haƙuri.
Haka ne, dukkan mai rai mamaci ne. Ni ma haka na rasa nawa mahaifin. Babu irin gatan da bai nuna min ba. Lokaci guda ya rasu a sakamakon haɗarin mota. Tun ina ɗan shekara 14.
Abokina, yanzu za ka tsinci rayuwarka a wani ya kamata hankali ya ƙara kusanto maka.
Ka sani dukkan tarin dukiyar da mahaifinka ya mutu ya bari taka ce. Matar mahaifinka kuwa tumunin ta kaba kacal take da shi.
Kada ku damu. Kusan cewar ina tare da ku, kuma ba na jin cewar akwai wani abu da zai zo wanda zai raba ni da ku. Ina godiya sosai da irin zumuncin da kuke nuna wa. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ji kan Abba.
Hande kam mi heɓi debbo.
Moy.
Ahan. Kin san menene? Kin san an ce bafulatani sai bafulatana. Sannan auren bafulatani sai bafulatana ko? Kin ga iyaye na gaba ɗaya Fulani ne, kuma ina mai tabbatar da cewa ‘'ya'yanmu za su yi alfahari da mu idan suka zo suka tarar da mu a matsayinmu na iyayensu Fulani. Idan kika bani dama zan turo gidanku nan da sati ɗaya a ɗaura mana aure. Kuma sisin iyayenki ba za ta yi ciwon kai ba. Zan ɗauke musu nauyin komai.
To duk na ji bacinka. Amma ni sai na ji zancen ya min ƙauri. Anya ko ba na kira inda ku yi zancen nan da ita ba. Kaga abin kunya ne a ce da ni kake wannan zance.
A'a. To karki damu, ai duka ɗaya ne. Babu wani abin da zai gagara. Sai ki sanar da ita.
To shi kenan. In na shiga gida, na faɗa wa inna.
To shikenan. Mu je in taka miki. Mu je, kake damu. Ki daina jin kunya ta, mun zama ɗaya.
A'a, ba haka za a yi ba. Kin ga ki bari komai mu bi shi a hankali, mu shirya abun nan yadda zai yi daɗi.
Tun fa jiya nake ta miki magana ba kuma kin ƙyale ni ba.
Dan Allah ɗan yi min minti ɗaya zan kira ki. Abbas, menene yake damun ka haka dan girman Allah? Daga mutuwar mahaifinka ka bi ka tada hankali? Kar ka manta fa inda ya je fa kai ma fa komai daren daɗewa fa zaka je. Menene zai dame ka ka ce lallai sai an siyar da kamfanin nikansa an baka naka kasan? Ka bi komai a hankali mana. A tabbatar da babu wasu masu bin sa bashi, a tsaftace dukiyarsa.
Da Allah malama ki dakata da Allah. Ni dukiyar mahaifina a tsaftace take, sai dai in ke ce babu tsafta a jikinki. Saboda haka kalmominki haka suke fita babu tsafta. Tumuni ne fa kawai naki a ciki fa. Watan kaso 1/8 na dukiyar mahaifina, amma kin asasa bakin ciki saboda kawai abin da za a bani. To wallahi barki zan gaya miki, kwalelanki gado na wallahi yafi karfinki.
An raba tarin dukiyoyi masu yawa sun faru sun ƙare. Waɗannan ba su tsone min ido ba, sai wannan 'yan kaɗan. Ina maka tattalin dukiyarka ne. Kar ka rayu a kar ka tashi a matsayin ba mahaifinka, babu abin da zai taimaka maka ka ji daɗin rayuwarka a matsayinka na yaro.
Yaro yaro yana bayan uwarsa wallahi. Shekara ta 27 ina son ki san da cewa karana ya kai tsaiko a raba dukiyar nan a bani tawa, idan ba haka ba wallahi zan kai ƙararki kotu addinin musulunci.
Ka shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan
Ke Abu, yanzu kin tabbata wannan yaro Bafulatani ne? Kuma jinsinki ne?
Inna kenan. A radun Allah ba zan miki ƙarya ba inna. Da ganin yanayin shi kin san shi ba Fulatani ne. Da ganin yanayin maganar shi ma. Ba Fulatani ne a radun Allah ba inna.
Shi ne ya ɗebo kuɗi wannan masu yawa sai ka ya ɗebo su a tulu? Hmm?
Kai, kai inna da wata magana. A radun Allah inna ba kya zuwa binni.
Kai.
A radu.
To.
Da kina zuwa binni kina ganin masu irin ƙaton ƙaton gidajen nan. Sun yi lagan nan tamu.
Hmm?
A radun Allah inna. Baban shi mai bala'in kuɗi ne. Shi ma asalin shi ba Fulatani ne, ishe da shanun shi koma riga, ya koma binni.
Eh.
Shi ne yayi kuɗi.
To. To shi kenan. Dama kin san tun da mahaifinki ya mutu na ƙi miki aure. Shi ne na ba za mu sai da saniya ba, saboda za mu rigu. Shi ne yanzu kuma Allah ya kawo shi wannan yaro mai kuɗi haka. Kai! Ai kuwa dai shi kenan arziki ya zo har gida da ƙafan shi. Allah min getti.
Kaji inna.
Alhamdulillahi min getti Allah. Wannan kuɗi da yawa suke hakan nan kai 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 kai. Dubure dubure.
Inna kenan. Aradu baki ga motan shi ba.
Ha mota ne da shi?
Kin ga motan shi inna? Aradu inna kai kika gani sakin faɗi inna.
Allah!
Allah zan kai ke inna.
Ayyabi wali min kam. Allah sarki. Abulle, abulle akwai gosi kuɗi wallahi.
Kai inna kai, ai dan aljanna na binni.
Allah.
Aradu.
Kai.
Kai abokina, kai wallahi mugu ne. Ai da na san da wannan ragar fulanin da tantan na manta da cewa akwai wasu mata a duniya. Bari ka ji in gaya maka, yanayinta ya nuna mun cewa akwai tarbiyya a tare da ita, sannan kuma kamila ce.
Ai abokina na tabbatar ma da cewa wallahi garin nan ba mazanata ba ne ba.
Ah, ni ko na tabbatar ai.
Amma fa sai ka bi a hankali kafin yarinyar nan ta baka haɗin kai. Ka san wanda ba da san harkar nan ba.
Ah, haba da Allah bara dakata. Ai tun da na ɗauki kuɗi na bata, na ga kuma tana fara'a, na kuma lasa mata zuma na a baki. Ai kuma na san da cewa ai na wuce wurin ai.
Ba dai ka riga fulanin ba.
Na shiga.
Ai ka samu.
Ka san ni meye babban burina? Babban burina shine in samu wacce bata taɓa yin irin wannan harkar ba. In ji daɗin rayuwata.
Na dan kama da indomi, yunwa nake ji. Ana ke kama da indomi.
Ba.
Wallahi kam, amma kuma ban yi mamaki ba.
Allah. Ai cewa ne kawai bari in shigo ba tare da cewar kin san zan shigo ba.
Ikon Allah.
Ina zuwa haka?
Wallahi zan shiga cikin gari ne. Kaga ragowar nono ne ika guna jiya, zan je in saida shi.
Ah, to ai ko kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, kuma kin yi kyan kawai. Kin ga yanzu sai in ɗauke ki in kai ki sai wurin sai da nono. Daga can sai mu biya ki ga iyaye na su ganki sai ku gaisa da juna. Kin ga an fara yin sabo kafin lokacin aure ya zo.
Ka ji karen shan banja. Ƴan ƙauye da ni za ka kai ni gari in ga haka?
A to me a ciki? Iyayen na ma ai su ma an ƙauye ne. Saboda babu wani matsala, mu je kawai.
Allah.
Allah.
Ikon Allah. Yanzu a washan mota za mu tafi?
Ita za mu je dai.
Allah mai iko. To bari in je in faɗa wa inna.
A'a, ba sai kin ga. Ba sai kin gaya mata ba, kawai mu tafi tunda dama sai da nonon zaki tafi.
Allah sarki.
Ai iyayena ba za su ce miki wai yar ƙauye bace ki. Tunda dama su ma da ƙauyen suke.
Nesa Abbas ka ɓata wayanka, ka kama kanka al'umma su shaide ka, ka watsa kanka duk gari a zage ka. Abbas, Abbas,
Ikon Allah. A bashe na ga gidan babu kowa.
A'a, kake dawo, ta ɗan je nan makota ne, yanzu zaki ga mata dawo.
Yanzu a bashe kan kaɗai ne a gidan nan.
Na ce miki ta je makota, zauna zauna. Zauna.
Maƙwabta ta ji a bashe.
Eh.
To a bashe. Ikon Allah. Allah sarki a bashe. Allah mai iko. Yanzu a washe idan ka aure ni zaka kawo ni gidan nan?
A'a, kar ki damu. Zan gina miki gidan da yafi wannan ma kyau.
Allah mai iko.
Ƙwarai ba kuwa.
Ka ce wallahi tallahi mu muna can garga. Ba ma ganin irin wannan duniya, Allah mai iko. Shi kenan sai in dinga kawo inna tana zuwa tana ganin ɗakin nan.
Allah.
Wallahi.
Ita ma ta karɓa? Ai kar ki damu.
Oh, ikon Allah, muna sharga. La ilaha illallah.
Ai zan gina miki gidan da yafi wannan in gaya miki.
A bashe me haka?
A'a, Ki ɗan yi haƙuri, ki ɗan bani lokaci, ki ɗan ɗoɗoy zan yi kawai.
Abashe?
Ɗoɗoy.
Abashe?
Kan shuka kairi don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Guji wa sharri don watan wata rana, ko me
Abashe ka shushe ni. Ka shushe ni Abashe, Allah ya isa tsakanina da kai.
Kin ga Abu, da Allah ki daina wani tayar da hankalinki.
shi za ka tarba.
Kwantar da hankalinki, aure ki zan yi fa. Don wannan abin ya ɗan faru me a ciki?
Abbas halin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ishe Abashe, kai ɗan iska ne Abashe. Ka lalata min rayuwa Abashe.
kai hattara
Da Allah dakata Abu, da Allah. Me a ciki dan na ɗan yi wannan ɗan abun? Mijinki ne wanda zai aure ki, dan na ɗan wannan me a ciki?
Ba zan taɓa yafe maka ba ishe kai ɗan iska ne Abashe. Wallahi sai na ga ingance ka bata min rayuwa Allah ya isa tsakanina da kai Abashe, wallahi ba zan yafe maka ba. Wallahi ba zan yafe maka ba.
Abbas, me nake shirin gani? Abbas, mace ka ɗauko ka kawo?
Tabdi. Dama abun da ya kawo shi cikin nan gurin kenan? Yace yana son ki, ba aure ne ya kawo shi ba? Shegantaka she ta kawo shi? Ya shirya wannan tsiya a garin nan? Wallahi zai gane kuran shi. Zai gane kuran shi, zai san cewa ya shigo ya taɓa 'ya'yan Fulani. Ya zai san gane zai gane cewa lalle ya zo cikin ƙauyen rugan Fulani, ya zo ya taɓa 'ya'yan Fulani. Don sawa zan yi sai an lalace jikin shi gaba ɗaya, sai ya rasa abin da yake masa daɗi a rayuwar shi na duniya, sai ya gwammace ma bai zo duniya ba, shi ya fi mishi sauƙi. Kin ji ko? Ha!
Ana don Allah inna, ban san Abashe ɗan iska ba ne. Ishe mutanen birni duk 'yan iska ne inna.
Ba duka ba ne ai. Dama akwai wasu daga cikin su ai 'yan iska ɗin ne, waɗansu kuma ba iskan shi suke yi ba ai. Hmm?
Allah ya isa tsakanina da Abashe, Abashe ya shushe ni ya koya min iskanci.
Ba a bashe ba, ko ba sai ne. Ko ma sai ne sai ya gane kuren shi. Yanzu gurin Malam Tanimu za mu tafi. Mu je mu sami Malam Tanimu, shi kaɗai ne zai iya wannan aiki, sai mun nuna masa cewa bai isa ba tukunna. Daga shi har uban nashi mai kuɗin da ake cewa yana da kuɗi. Sai mun gane kuren su. Kuɗin su duk sai ya kasa saya musu komai.
Yawa inna, an kakkarya shi inna.
Wani karya shi za a yi? Ai ba karya shi kawai za a yi ba. Ai lalata shi za a yi kawai. Tashi mu tafi.
Amma wannan yaro ya yi kuskure. Ya rasa inda zai yi haka sai a cikin jinsinmu? Lalle ko zan bambance masa tsakanin tsala da kindirmo. Me kuma kike so a yi masa?
Abun da nake so a yi mishi, so nake duk wani abu da zai lalata jikin shi da ka sani, ka yi shi, jikin shi ya lalace, ya zama abun tausayi a cikin duniya, ya gane kuren shi. Na san za ka iya, shi sa muka zo gurinka, kai komai da ka sani.
An gama. Me sunansa?
Ki faɗi sunan shi mana.
Abashe.
Abashe?
To ka ji suna.
Abashe?
Eh.
Gaskiya ne. Lallai wannan za mu koya masa hankali. Za mu nuna masa cewar bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Daga rana mai kamata yau, ya zama tarihi. Daga kanki, shi da ƙara irin wannan abun, labarin su sai tarihi.
Na gode. Haka nake so. Haka nake so. Sai ma.
Yanzu ina mafita? Gashi matar mahaifina ta kama ni da mace a cikin ɗakinta. Gashi ciwon zuciyarta ya tashi, ta faɗi. Ita kuma Abu ta tafi, ban san inda ta nufa ba. Kai, na aikata kuskure mafi girma. Ashe kenan anti bata bar gidan nan ba, mai gadi ce min ta fita. Sai ranar dawowar ta ba. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don watan wata rana, ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara ka yi tunani. Ita duniya sittuna ausa ba'una ce dole za mu kwanta. Ko ba mutuwa sai ka fahimta, tsufa yana kan duk halitta, ga rayuwa mai juyawa. Shi alkhairi daga Rabbana yake, sharri ai daga shaiɗan ne. Ita ƙaddara karɓar ta dole ne, ka ƙara haƙuri ci jarrabawa. Rayuwa hakan ta gada, ƙara don miƙe tauhidinka abadan Allah karkai masa baki.